My Enemy kashi na 33, wato maƙiyina. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Abba shi ma idanuwansa ne suka cicciko da hawaye, tsananin tausayin Roshan ne ya ziyarci zuciyarsa. Kwantar da kan Roshan ya yi a saman kirjinsa yana bubbuga bayansa alamar rarrashi tare da faɗin, "It is okay, my son. Everything will become easy. Insha Allah ka yi shiru, babu abin da zai faru." Yawwa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Roshan kansa a kwance a saman ƙirjin Abba ya ce, "Abba, na gaya maka, amma ta ba ni take so ba, auren dole aka yi mata." Abba ya ce, "Shin a ina ka ji wannan batu? Ita ta sanar maka?" Roshan ya ce, "Tabbas ita ta sanar mun Abba, duk abin da yake ranta, ba ta so na, ta gaya min cewa ba ta so na, ba ni take so ba." Abba ya ce, "What? To amma ya aka yi hakan ta faru? Ba ta son ka kuma aka yi auren? Shin waye a ranta har ta kasa karɓar soyayyarka kuma ta kasa baka haɗin kai?" Ɗagowa ya yi daga kwancen da yake akan Abba, da rinannun idanuwansa yake kallon Abba, sannan ya ce, "Razdin ne a cikin zuciyarta Abba, shi take so kuma take muradin ya zamo mijin ta, uban 'ya'yanta." Ya ƙarasa magana yana sakin ƙayataccen murmushin baƙin ciki da kuma farin ciki ta wani ɓangare. Abba gaba ɗaya ya gama ruɗewa, cike da mamaki ya ce, "Amma shi Razin bai taɓa sanar min wannan magana ba, ko a bakin wani ban taɓa jin wannan maganan cewa Razin yana son Dota ba, suna soyayya da Dota ba, ban taɓa ji ba." Roshan ya ce, "Abba, ka gane zancen mana, ba soyayya suke ba, ita ce take son sa amma ta kasa sanar masa. Ta kasa fitar da abin da yake cikin ranta, da haka har aka ɗaura mana aure. Shi kanshi Razin bai san ma tana son shi ba." A'a, kai daidai ka ce dai baka san abin da ke wakana ba, mu kan mu ni da 'yan kallo mun san komai. Ajiyan zuciya Abba ya saukar yana jinjina kai, daga bisani ya ce, "Roshan." Roshan ya amsa masa cikin sassanyen murya. Abba ya ci gaba da cewa, "Shin wani hukunci kake son a ɗauka game da wannan lamari?" Roshan ya ce, "Abba, ni na yanke shawarar rabuwa da ita, in ya so sai a aura mata Razin, duk da na san da wuya ma ya yarda da hakan. Amma ni na riga da na yanke hukunci, zan sallame ta tunda dai babu abin da ya faru tsakaninmu. Amma zan lallame shi ma akan ya yarda ya aure ta ɗin kawai. Ina son farin cikinta sosai. A halin yanzu ita ɗin marainiya ce, bata da kowa sai mu Abba." Jinjina kai Abba ya daga bisani ya ce, "Shi kenan, duk yadda ka yanke shi ne daidai. Hakan na nufin za ka yi sadaukarwar soyayya wa ɗan uwanka kenan domin dai ka sama mata farin ciki. Kai baka damu da naka farin cikin ba ko? Shi kenan, ina so a yanzu kowa ya hallara a babban falon gida. Ka je ka kira matarka tukun. Ni ma yanzu nan zan kira Razin ya zo ya same ni a nan wurin." Roshan tashi yayi da ƙyar yana jan ƙafa, da haka ya fice. Shi ma Abba wayar sai ya ɗauka yana danna ƙir nambar Razin, cikin sa'a kuwa lokacin wayar tana hannunsa ya ɗauka da sallama a bakinsa cikin ladabi. Abba zuciyarsa a hargutse ce, "Kana ina Razdin?" Razin ya ce, "Ina gidana." Abba ya ce, "Yanzu yanzu ina son in ganka yanzun nan." A ɓangaren Razin ya ce, "But what happened, Dad?" Abba ya ce, "Kar ka damu, idan ka zo za ka ji koma menene, ko in ce ma za ka gani da idonka." Razin amsa masa yi tare da faɗin to. Ya katse kiran yana mamakin kiran gaggawa da aka yi masa, kuma da safe ya je ya gaishe da su Abba. Babu yanda ya iya, haka ya bar duk abun da yake ɗaukan ki kawai yayi na motarsa zai fita. A falo ya tarar da 'yar amana da ke yau babu makaranta, ranar hutu ce. Ta zuba wa plasma idanuwa tana kallo, kai ka ce ba kurmiya ba ce ita. Bata ankara ba ta ji an yi mata kiss akan goshi, da sauri ta ɗago tana bin sa da kallo. Murmushi ya sakar mata tare da faɗin, "Ki kula da kanki kin ji babe, I will be back." Ita ma murmushi ta sau masa a kansa. Ga gashin kanta yanda ya bazu akan gadon bayanta tamkar ma ba a yanke ba, duk da dai bai kamo na da tsawo ba. Kaɗa mata key yayi sannan ya saka hannuwa zai buɗe ƙofa ya fice, ya ji Madam Blessing tana faɗin, "Sai ka dawo Major." Ba tare da ya juya ya kalle ta ba ya ce, "Thank you." Daga nan yayi tafiyarsa bai tsaya ba. Kowa ya hallaru a babban falon gidan Abba, duk da a yanzu ba sa da yawa a gidan. Daga Abba ne sai Ammi sai uwar masu gida da ‘yar Tini, ita ma yau bata je makaranta ba. Roshan shine a zaune a gefe guda. Waɗanda ake kira Razin, wanda ake jira Razdin ne kawai, sai baiwar Allah wacce ma aka kira ta tun ɗazun bata samu damar zuwa ba. Abba ne kalli.
Roshan sannan ya ce, "Roshan, ka je ka taho min da daughter. Ina tunanin ta san kiran akan maganar ta ne, shi yasa ta ƙi zuwa." Roshan ya ce, "Okay Tom." Ya tashi zai bar falo. Razin parking ya a gurguje, buɗe murfin mota ya fito daidai lokacin da baiwar Allah ita ma ta iso part ɗin. Bakin gate ta nufa, idanuwanta akan Razin, wanda shi ma wurin ta ya nufo, shi ma ita yake kallo yana sake-sake a ransa. A gaba da baya suke, ita tana gabansa a yayin da shi kuma yake ta baya. Bai fi nan da ɗan rata kaɗan ba ne su kusanto juna. Tafiya take ba tare da ganin gabanta ba, idanuwanta a kansa, bata san ta iso bakin gate ɗin mashigan compound ɗin gidan ba. Kawar da kansa yayi daga ganin ta, yasa ya san ta iso bakin gate ɗin, amma bai dakatar da ita daga ganinsa ba, domin dai ya daɗe da tabbatar da cewa baiwar Allah taɓaɓɓiya ce, ta fara haukacewa tun lokacin da ya kai ta asibitin. Kanta ne wani irin mugun buguwa da ƙofar mai gate mai ƙarfin gaske. Wani irin gigitacciyar ƙara ta yi tare da yowa baya za ta faɗi, har ta sadakar kwatsam ta ji an riƙo ta. Idanuwanta a ƙarƙame, a matuƙar tsorace ta cakume shi sosai, jikinta har wani irin ɓari yake yi, tana saukar da wani numfashi da ƙyar. Kallonta ya tsaya yi yana kallon kalar riƙon da ya yi mata. Caɗab ya ɗaga ta ya yi mata ɗaukar jaririya, wanda shi ma kansa ma bai san ya yi mata irin wannan ɗauka ba. Domin a yanda ta yo baya za ta faɗi, idan bai yi da sauri ya ɗauke ta ba, sai dai kan a ɗauke ta somammiya. A hankali take buɗe idanuwanta tana so ta ga a hannun wa take. Idanuwanta ne suka sauka kan kyakkyawan fuskar Roshan mai ɗauke da ƙayataccen murmushi. Zaro ido waje ta yi ganin a hannun Roshan take. Ƙoƙarin sauka daga ɗaukar da ya mata take. A hankali ya saukar da ita. Waiwaye ta somaye tana duba inda Razin ɗin yake, domin dai ta san shine a wurin. Roshan da ya fahimci Razin take dubawa ya ce, "Tintintini ya wuce ya bar shi, domin inda Allah bai kawo ni da wuri ba, da ina tunanin yau sai dai kan ki kwanan asibiti." Abun da ya faru shine a lokacin da ta bugu da gate ɗin ta yi baya a ruɗe za ta faɗi ƙasa. Shi da kansa Razin ɗin ya kauce mata, ko sauraron ta ma bai yi ba, balle ya yi gaggawar riƙo ta. Kasantuwar kuma a lokacin suna tare. Kafin faruwar haka kuwa, Roshan dama ya fito bakin gate ɗin, ganin yadda take ta kallon Razin ne yasa ya tsaya cak yana bin su da kallo na mamaki. Ganin tana shirin kaiwa ƙasa ne yayi sauri ya taho da gudu ya mata ɗaukar ludayi ko ɗan ƙaramin abu kafin ta je ƙasa. Shi kuwa Razin ko kallon inda take ma bai tsaya yayi ba, ya buɗe gate ya shiga cikin gida abun shi hankalin shi kwance. Baiwar Allah tsayawa ta yi tana tariyo abun da ya faru, bayan ta yi baya za ta faɗi a kan Razin za ta faɗi, shi kuwa ya yi saurin kauce mata ya bi ta gefenta. Tabbas in ba don Roshan ba Razin in ba don Roshan ba, Razin ba zai taɓa tallafa mata ba a wannan hali. Rufe idanuwanta ta yi sosai, tunanin gabaki ɗaya tsananin kunya ne ya biya ishe ta, sai yanzu ta fara jin ciwon kai sakamakon buguwar da ta yi ba kaɗan ba. Kama kanta ta yi tana faɗin, "Wayyo kaina, wayyo kaina." Roshan yana cewa, "Na ɗauke ki ne?" Ta ce, "A'a, ƙafana, ƙafana, zan tafi da ƙafana." Murmushi ya yi tare da faɗin, "To shi kenan." Ta yi gaba yana binta a baya, da haka suka shige. A falo suka tarar da su Abba da Razin yana zaune sai pressing wayansa kawai yake, hankalinsa kwance tamkar ma babu abun da ya faru. Roshan ne shi ma ya zauna dab da Razin, ita ma baiwar Allah zama ta yi a kusa da uwar masu gida. Abba ne ya soma magana na faɗin, "Ba komai ne yasa duk na tara ku ba sai dan ma na sama wa iyalai na dawwammamiyar farin ciki na har abada. Akwai wani labari da na ji wanda ya yi matuƙar ƙona min rai ya kuma saka ni a cikin ƙunci. Na shiga tashin hankali matuƙa da na ji kalar rayuwar da ma'aurata biyu suke yi na rashin wanzuwar farin ciki da zaman lafiya a tsakaninsu." Ƙirjin baiwar Allah ne ya yi wani irin bugawa da ƙarfin gaske jin wannan batu, ta san da su Abba yake. Uwar masu gida ne ta kalli baiwar Allah domin ta fahimci babu zaman lafiya tsakaninta da yaya Roshan, kuma ta san Roshan ba shi da damuwa, sai dai matsalar daga wurinta ya fito. Razin dai yana zaune a ƙasa. Ya kasa fahimtar komai game da abin da Abba yake faɗi. Abba ne ya kalli baiwar Allah sannan ya ce, "Daughter, Roshan ya sanar mun duk halin da kuke ciki. Ya buƙaci rabuwa da ke domin ya sama miki farin cikin da kike nema." Nan Abba ya kwashe duk maganganu da Roshan ya sanar masa ya faɗe su yana kallon baiwar Allah, ya ƙarisa magana da cewa, "Shin duk maganar da ya faɗa gaskiya ne, babu abin da ya miki ƙazafi ko ƙage a ciki?"
Zaro ido baiwar Allah ta yi tana ƙoƙarin haɗiyar ranta tsabar tsananin fargaba da tsoro ga yanda Abba ya fito mata da sirrin da take ɓoyewa a gaban mutanen gida. Razin wani irin ƙololuwar baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa jin yadda baiwar Allah take wulaƙanta masa twins ɗinsa har take furta cewa ba ta son shi. Jin yadda ta furta wa Roshan cewa shi take so ya sa gaba ɗaya ya tsani yarinyar tsana mai tsanani, sai kuma ya tuno da maganganun da take ta furtawa a kan gadon asibiti a lokacin da take kwance ba ta da lafiya. Abba ne ya ce, ba zan takura miki akan dole sai kin zauna da Roshan ba, amma ina mai sanar miki cewa duk wanda ya nuna yana son ki tsakani da Allah to shine abokin rayuwa. Amma inda kike so kuma ba a son ki, to rayuwarki tana yawo a tsallakun gajimare ne. Yanzu ina so ki furta da bakinki kina son Razin. Da sauri ta ɗago tana kallon Abba, ido sun yi jawo tsabar kuka. Ta kalli Roshan ta ga shi ma kallon ta yake, sannan ta maida idanuwanta akan Razin a yayin da shi kuma Razin idanuwansa suke akan Abba. Jin tambayar da yake mata kuma gashi mahaifin shi ne, ba hali ya furta komai a yanzu, musamman ma yanzu da baya so ya rinka yi masa gardama akan lamura. Abba ne ya sake maimaitawa da cewa, kina son Razin ne kamar yadda kika faɗa ko kuma? Girgiza kai tai tana shakar numfashi da ƙyar cikin kuka ta ce, zan ci gaba da zama a gidan mijina. Abba ya ce, a'a daughter, kar ki cuci zuciyarki da kuma zuciyar wanda ya miki halacci. Na san tun da kika furta masa cewa ba kya son sa, to kuwa ba kya son sa ɗin ne, don haka ma a yau Roshan zai baki takardar sakinki. Da zarar kin kammala iddarki za a aura miki Razin. Zan dakatar da tafiyarsa ƙasar US har sai an ɗaura muku aure kafin nan. Baiwar Allah babu abin da take sai kuka domin ta san zai yi wuya Razin ya amince. Inda zai yarda to da kuwa ta fi kowa farin cikin wannan al'amari. Abba ne ya kalli Razin sannan ya ce, Razin, kana dai jin abin da ke faruwa ko? Baka buƙatan a sake maka bayani. Bana buƙatar zaɓinka a wannan lamari domin dai zaɓin marainiyan nan shine zaɓina. Ko ka so ko kar ka so dole za ka aure ta tunda dai har ɗan uwanka ya goyi bayan a yi aurenka da ita. Da sauri Razin ya miƙe tsaye yana huci kamar wani irin kuntaccen zaki kuma mayunwaci. Har idanuwansa sun rine yana motsa bakinsa a hankali ya ce, Allah ya sawwaƙa, wallahi wannan kan. Bai ƙarasa furta kalmar da zai fito daga bakinsa ba Abban ya yi saurin daka masa tsawa da cewa, kar ka kuskura ka ce za ka zagi zaɓinmu, dole ka aure ta tunda dai ta nuna kai take so kuma mu mun amince da haka ni da ɗan uwanka. Uban waye ya ce ka rufe junanku a cikin bedroom na tsawon one week daga kai sai ita? Ita mace ce, a koda yaushe kai take gani a cikin ƙwayar idanuwanta. Idan za ta kwanta bacci sai ta fara tozali da fuskarka, hakanan idan ta farka fuskarka shine madubinta. So ka gaya min menene ya faru ko menene ba zai faru ba. A halin da kuka kasance a tare, wanda na san kai ma ƙarya kake ka ce ba ka jin komai a kanta. Razin, kar ka gaya min ƙarya, na san ka, na san ka sosai, na san kana son ta. Baba, wallahi ba na son ta kuma ba zan taɓa son ta ba, ba zan taɓa ƙaunar ta a rayuwana ba har abada, har abada. Razin ne ya furta hakan tun kafin Abban ya ƙarasa iddasa maganarsa ya furta cikin yaren Turanci. Abba ya ce, to amma me yasa ita take son ka? Wani irin kallo Razin ya watsa mata mai haɗe da harara kafin ya ce, ta rasa tunaninta ne shi yasa. Cike da mamaki Abba ya ce, kana magana, ka sa abin da kake magana akai kuwa? Tun da Razin yake a wayonsa bai taɓa zub da ƙwalla ba sai yau, shi kanshi Abban sai da ya girgiza a idon kansa. Shi ma Roshan miƙewa ya yi tare da ganin hawaye kwance a saman fuskar din yana kuka. Razin ya ce, ba na son ta kuma ba zan taɓa son ta ba har abada, balle ma na aure ta. Dad, ka gaya mata ba ta samu mijin aure ba in dai kan ni za ta aura. Wallahi na tsane ta, na tsane ta. In kuma har aka aura min ita to wallahi dan tsani kaina ma. Abba ya firgice ya kalli wurin da baiwar Allah take a zaune tana kallon ƙasan kafet, babu abin da take ita ma sai kuka. Abba ba zai iya juran ganinta a cikin wannan hali ba, hakan yasa ya girgiza kai ya maida kallonsa akan Razin tare da faɗin, din din din, na kira sunanka sau uku, dole za ka aure ta. Idan kuma ka azabtar da ita ko kuma ka sa ka kasa biya mata haƙƙi, zan iya tsine maka albarka akan haka.
A gigice Razin ɗin ya ɗago da jajayen idanuwansa waɗanda suka sha kuka yana kallon yadda Abba yake. Jin kalmar da Abban ya furta ya sa kansa ya fara juyawa, wani irin hajijiya ne yake shirin ɗaukarsa a lokacin. Roshan shi ma zaro idanuwa yana kallon Abba cike da mamaki. Uwar masu gida ita ma a ruɗe ta toshe bakinta da hannayenta biyu tana kukan bakin ciki. Bata taɓa jin haushin wani matuƙa ba sai yau daga mahaifiyarta sai kuma baiwar Allah. Ammi ta ce, amma abban yara. Bata ƙarasa magana ba ya ɗaga mata hannu alamar ta dakata kar ta ce komai. Ya ƙarasa wurin da Razin ɗin yake tsaye domin dai zama ya gagare shi a lokacin. Tsayawa ya yi a gabansa tare da faɗin, za ka sake bijirewa magana ta ne a karo na biyu ko yaya? ‘Yar uwarka Amina ta bijire mun tun da ta bi zaɓinta ta guje ni. Kai ma za ka yi haka? Za ka zaɓi zaɓinka? Shin za ka bi zaɓin ranka ne ko kuma za ka yi abin da na ce maka ka yi? Idan har zaɓin ranka ka zaɓa, ka je, kai ma na sallame ka, ka je ka yi abin da ka ga dama a rayuwarka. Abba ya ƙarasa magana yana zub da ƙwalla, shi ma a lokacin kuka yake, kana kallon idanuwansa ba sai an faɗa maka cewa ya buɗe baki yana kuka ba. Razin bakinsa har rawa yake yi, hankalinsa ya riga da ya kai ƙololuwa wurin tashi ya ce, "Dad." Abba ya ce, ba ni ba mahaifinka ba ne, sai ka zaɓi ɗaya a cikin biyun nan kamun nan zan san matsayina nema. Shin zaɓinka za ka bi ko zaɓina za ka bi? Ka faɗa min. Razin yana kuka ya matso dab da Abba ya riƙe masa hannayensa guda biyu yana kuka ya ce, "Dad, you are my life and there's something happened to my life I will even to be live. Na riga da na amince zan aure ta, amma zaɓinka ne Abba, is not my choice." Abba ya ce, "Din, ka tabbatar, ka tabbatar za ka aure ta?" Razin ya ɗaga masa kai tare da faɗin, ba zan taɓa bijire maka ba Abba. Razin wani irin tsanar baiwar Allah ne ya ziyarci zuciyarsa lokaci guda, ji yake kamar ma ya murɗe mata wuya kawai ta bar duniya. Ya yi matuƙar da na sanin haɗuwa da ita, tun da yake bai taɓa jin tsanar wani abu ko wani ko wata ba sai yau akan baiwar Allah. Abba rungumar sai yana faɗin, "Thank you, na gode sosai da kai min biyayya." Shi ma Razin rungumar Abba ya, baiwar Allah ce ta ɗago da manya-manyan idanuwanta waɗanda suka canza kamannu ta ɗora su akan Razin wanda yake rungume da Abba. Lokaci guda ta ji zuciyarta ya yi wani irin bugawa da ƙarfin gaske ganin irin kallo da Razin yake mata na tsananin tsana wanda ba sai an faɗa ma ba. Razin idanuwansa akan baiwar Allah yake, maganar zuci kawai yake yi. Wannan ba shine na farko ba, kuma ta ya ɗauke ta a matsayin babban maƙiyarsa. Ya ɗauke ta a mazaunin maƙiya, ya tsane ta tsana mafi muni kuma zai ci gaba da ƙinta a rayuwarsa. Ga yanda ya zaro idanuwansa waje sun yi matuƙar canza launin ja, ya kasa kifta idanuwansa a kanta. Ita ma haka take kallonsa ido a zazzare, tsananin tsoro ne da fargaba suka bayyana akan fuskarta. Wani irin yawu ta haɗiye na tsoro ba ƙaramin ƙwarjini ya yi mata ba. Roshan idanuwansa akan Razin ganin yadda yake yi mata kallon tsana da baƙin ciki, gaba ɗaya jikinsa ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Dole ya san baiwar Allah za ta sha wahala sosai a hannun Razin. Abba ne ya raba jikinsa daga nashi yana faɗin, idan ka taimaki marainiya kai ma Allah zai taimake ka. Ya kalli wurin da Roshan yake sannan ya ce, Roshan, ka yi haƙuri ka ba ta takardar sakinta. Shi ma Roshan babu abun da yake sai kuka, yana daga tsaye ya ciro wata farar takarda a cikin aljihunsa ya nufo inda baiwar Allah take a zaune ya ce, amma ta yau burinki zai cika, ga takardar raba aurenki da ni. Tana kuka ta miƙe tsaye ita ma tana fuskantarsa, ta saka hannuwa ta karɓi takardar, idanuwanta akan Roshan sai da ta daidaita tsakiyar fefar ta raba gida biyu. Haka ta yayyaga takardar tana kuka ta ce, yaya Roshan, ka yi haƙuri, zan ci gaba da zama da kai. Ta je gaban Abba ta durƙusa gwiwowinta ƙasan kafet tana kuka ta ce, Abba, ka gafarce ni. Uncle Din baya so na, ba zan iya zama da shi ba. Zan ci gaba da zama da wanda yake so na har a cikin zuciyarsa. Zan canza halina, zan yi masa biyayya yanda ya kamata. Abba, na yi maka alƙawari wallahi zan yi masa biyayya. Abba ya ce, kin tabbatar har a cikin zuciyarki abin da kike faɗi gaskiya ne, za ki ma mijinki biyayya? Tana kuka ta ce, da gaske nake Abba, zan yi masa biyayya. Abba ya ce, alhamdulillah, shikenan, ki kwantar da hankalinki. Mahaƙurci mawadaci, yanzu wanda zai sama miki farin cikinki shine ya dace da ke daughter.
Jinjina kai tai tana sauraron Abba. Roshan murmushi ya yi ganin yadda ta sauya ra'ayi, amma ya san ba har a cikin zuciyarta ba. Ta yi hakan ne saboda gudun matsalar da za ta shiga nan gaba, tunda ita ma kanta ta san Razin ba son ta yake ba. Tsoronsa da fargabansa ne ya sa ta yi gaggawar janye ƙudurinta a kansa. Razin murmushin gefen baki ya yi na mugunta a cikin ransa ya ce, "It's better for you." Razin ya buɗe baki ya yi magana yana faɗin, "Da safe insha Allahu zan tafi, zan yi tafiya." Abba ya ce, "Lokacin tafiyar ka bai yi ba na ga." Ya ce, "Eh, zan tafi tun yanzu, na yi muku sallama domin dai ba lallai ma na dawo ba. Da sassafe zan je airport." Yana kaiwa nan ya juya ya tafi. Abba ya ce, "Kana yin fushi da mahaifinka ko?" Razin ya ce, "A'a." A taƙaice. Abba ya ce, "Ok, zan tarar da kai a airport gobe." Razin ya ce, "To." Daga nan ya yi tafiyarsa. To, kada ku manta dai wannan labarin ya samu rubutu daga Asmita, Asmita 'yar mutan giya ɗai. Ita ce ta rubuta muku wannan labari. Maƙiyina. Razin shigar motarsa ya yi, ya zauna yana riƙe da steering motar. Tsabar ƙololuwar baƙin cikin baiwar Allah ne ya sa ya kasa jan motar ma. Baiwar Allah ne ita ma ta fito tana sharar hawaye ta nufi part ɗinta, bata ma lura ma da Razin na wurin ba. Shi kuwa idanuwansa a kanta, ganin ba zai iya ƙyale ta a haka ba ya sa shi buɗe murfin motarsa ya nufi part ɗin Roshan ɗin a lokacin. Tab, me zai faru a can? To ku zo a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ba ban san abin da zai faru ba, ballantana tsegunta muku. So mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Namiji One.